In abun a ba da zaɓi ne, wa ya fi daɗin wa'azi, wane ne maganarsa ta fi dacewa, kamar wanda ya kira zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya aikin ƙwarai, kuma ya ce yana tare da dukkanin musulmi, ko shi ma yana cikin zugar waɗanda suka sallama zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ka gani ko? To shi ne wa ana minal muslimina. To mun yi misali a baya, ba sai mun ƙara dogon bayani ba, cewa wa'azin da ba ɓangaranci, tunda kamar yanzu zamanin mu wannan zai fi sauƙin ganiya, tunda mu ne muke da yan kaza, yan kaza, yan kaza, ƙadirawa, tijjanawa, ƙalaƙatawa, wane ne da wane ne. To amma a zuciyarka in ka ji kana tare da kowa, illa iyaka kowa tsaya kan fahimtarsa. In an nemi ilimin dalili me yasa kake kaza ne a fahimtar ka, sai ka bujiro da mutum ka ce ga dalili kaza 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 kaza, hujjoji misali, hatu burhanakum in kuntum sadiqina, ku ka dalilin da yasa kuke kaza, inda gaske ne kuna da dalili. To sai mu ka dalilin, ce okay, eh to haka ne fa. Wani garin wannan dalilin sai ka zama dalilin shi ma ya zama yaya haka. In kuma kai ne kake kuskure har wala yau, kaga ai zai zama an ƙaru da juna, ko cuɗanni in cuɗe ka in ji bahaushe ko. To haka ake musayan ilimi. Amma dai kaga an zo ana rigima, to gaskiya imma mutum wani ne ya turo shi masa aiki daga cikin mutane, ko kuma iblis ne wannan da aka ce imma yan zagan naka mina ce tsan nazgu ya ce fasta izbillah. To in mutum ya duba ya ji yana wa'azi na bangaranci, yana wariya, bai yadda a haɗa tafi tare ba, to lallai sai ya nemi ta'awizi wajen Allah ya kare sharrin shaidan. Ya gama shiga igiyar shaidan, ya daura mai igiya a wuya, yanzu shi sai inda ya ga dama da shi. To shi ne to yake cewa babu wanda ya fi kyakkyawan magana kamar wanda zai kira zuwa musulunci kuma ya shiga aikin ƙwarai, kuma sannan ya ce yana tare da dukkanin wanda ya sallama zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. To shine sai yake cewa wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, kyakkyawan wa man ahsanu qawlan ko. To kaga mai irin wannan wa'azin bai taɓa daidai da wanda ba irin sa yake yi ba, shine abin da ake nufi. To kuma ana dawo da ita kan tarbiyya ta haƙurin zamantakewa, cewa mummuna ba zai daidai da kyakkyawa ba, kyauta ba ta daidai da rowa ba. An lura gashi nan masassalai dai da za a dinga taɓa masakin fuska ba zai daidai da ɗaure fuska ba. An lura ziyara ba zai daidai da yanke ziyara, sada zumunci ba zai daidai da mai. To haka idan mutum ya yanke zumunci da kai, sai ka sada da shi. Zumuncin nan na jini ne ko na gari ne ko na addini ne ko ma na yan garantaka ne misali, sai ka sada da shi misali. To shine ake kama na irin wannan khasala. To kuma kaga ai duk da ciki haka take. Idan mutum ya masallacin sa gefe ya ce shi bai yarda da masallacin ka ba, kai sai ka yarda da nasa, ba shi kenan ba, sai a zauna yanda baya so. Wariya ce dai yake so a yi ko baya so a haɗe, to an haɗe. Kawai in lokacin sallah a yi ambaliya a cika nasa, a ce waya ne, ya ce iman to ai duk masallacin namu ne, duk ɗaya ne, ai mu ba ruwan mu, kai ne kake ganin kai ka bambanta da mu. In ya ware makabartarsa shikenan, kuma da ko bushi iska, in dai ba wai musamman in gwamnati ce ta yanka filin na gwamnati ne, dama na al'umma ne, kowa yana kaiwa. Su suka gine suka keɓe iyana suka ci kan mushrikai suka kawo musu nasu irin nan wajen. To in dai ba nasu ba ne dama, to kuna da daman ku kai dan uwanka, kai ma kana iya ma wasiya ka ce a kai ka cikin wancan mutanen abin ne ka in case, dan dai ita lamarin lahira ne, ko baka lura ba, wajen dan albarka albarka mutum yake nema ya ce a kai shi, ba zai so a ce, amma in ba dan haka ba wahada zai ta sa mutum ya ce a kai shi can. To irin wannan abubuwan kenan. To kaga wannan ita ce kyakkyawar ɗabi'a a nan duniya. An sun ware makabartar sun sai suka yi, to wancan ne kaga suna da doka a ka'ida a mazhabin almeti ba da za a ka je ka binne mutum a gurin da ba a halasta ba. Akwai abubuwan da ake kawo a babi na dalilin da yake sa a yi nabash ɗin gawa bayan an binne, nabash a tono ta a canza mata waje. To daga ciki har da irin wannan, an ka binne a gurin da mai gun ya ce shi bai yadda ba, yan uwanka sun ce to gun da aka binne ya sayan ma, ya sayan musu, ci shi gurinsa ba na sayarwa ba ne, kawai a kwakwale magawarsa. Duk yana da yanci ya sa a yaka, kuma ba za a ce kaga mara imani mamaci ma a ce to duk yana da wannan shari'a, duk ta bashi wannan dama, in bai yadda ba a kwakwalo a sake masa waje. To ka gani inda aka ci gaba ga sayan makabarta ake yi, ko da irin wannan makabarta ce ma akan yanka fili a ce wannan fili an yanka shi ne na makabarta. To duk mai fegi a wajen shi ma sai ya yanka ya ce shi ma ya jona da makabarta. Duk wanda suke son su sai fili family ɗinsu, in ka shiga ƙasashen su irin su Iraki da haka ake family in kuwa je su samu tafkeken waje su saya, duk yan family mu nan za a kawo su, saboda wannan sada zumuncin har a lahira ana yi. Kaga in aka ce mutum ya rasa an kai shi bakon waje, to Bai cikin danginsa. Kuma yadda ka san a nan duniya an kana zaune a wani gari, danginka suna wani gari, to haka zai zama tana cewa kabarinka yana nesa da na sauran yan uwanka. To ka irin wannan kenan misali. To dai wannan duk misalai ne ake kawo, kuma na san muna ganewa. To yake cewa wannan irin hakan, ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa shine yafi. Ka gani ko? Idfa billati hiya ahsan, idfa as-sayyi'a billati hiya ay kasla hiya ahsan. Ka ture mummunan aqida, mace aqida da kyakkyawa. Me mummunan aqida? Duk wanda ya ce ba ruwansa da kai, ce kai ce ne da ruwanka da shi, ka na niƙe masa ya nace ya tunkuɗe kai waye. Sai dai in akwai irin wannan sharaɗin da sun haramta wani ya masu, ko ya ce Allah ya isa. Sun yi masallacin, sun ce masallacin wane kaza na yan ƙungiya kaza ne, duk wanda ba yan ƙungiya kaza ba in ya zo mana sallah a nan Allah ya isa. To nan ne kai ba dama ka je kai sallah tunda ya zama masallacin Allah ya isa. Amma in dai sun yarda wannan masallacin na Allah ne, Allah aka yi wa, to kai ka je, musamman in gwamnati ce ta gina ta bayar ta ce a rinka sallah. To duk rigimar mutum ba ruwanka, ka je ka kabbara sallah ka amma ɗauko ka zai fito da kai waje. Tunda suna irin haka, a cikin mutum a je ka waje a ce ba za ka yi mana sallah a nan ba, ko ba ka lura ba. To shine yawwa. Amma duk wani zage-zage da harare-harare ba ruwanka. Amma in ka ga ka lura can da kusa da lima an tara wasu yan adduna, to kaga an zo level ɗin zuba da jini kenan ko? To sai ya zama ba za a taimake su zuba da jini ba, sai a ba su waje, tunda yanzu al'amarin ya zama dabanci ko da dabbanci, kuma ya ma wuce abin nan. To shikenan, hiya asanul khasla kal jahli bil hilmi. Idan amma jahilci kai kuma sai kai haƙuri. Daman jahilci shine ai maka wuta. In an yi ma jahilci ka sa haƙuri kai kuma. Wal qati'ati bisila, in an yanke zumunci da kai kuma sai ka sada zumunci. In ce ba yadda kai musulmi ba ne kai, sai kai kamar yadda dai kaga misali diwan dan harka wanda ya san ina aka sa gaba haka yake. Ko a unguwa ba za ka ga mutum yana da matsala da kowa ba, ana ta gaba da kai, kana sallama ana kau da kai, kana zuwa majalisa, assalamu alaikum, ya azumin nan kaza kaza, ana ka yau ana rana, duk sai nan gaima guri sai ka dan daddaure duk kai ta haƙuri ko baka raba. To wannan alheri ne babba. Shi yasa ma aka ce mana da aka zo ƙarshe aka ce wannan ɗabi'o'i da ake kawo mana zamantakewa yanda ya kamata. To shi yake cewa wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba kowa yake samun wannan ba sai masu haƙuri. Kaga sai wanda suke da haƙuri. Haƙuri wani iri? Ai hazi kasala, wannan ɗabi'a la yu'taha, ba kowa ake bai ita ba, illa alladhina sabaru, sai wanda yake da haƙuri ala tajarru'il makarihi, wajen kwarkwadar abin ƙi, ya ta kwarkwada, ma'ana ya ta daure, yana haɗewa, yana daƙewa, yana zuwa ana masa za abin da ake masa. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, ba kuma kowa yake samun ta ba sai mai babban rabo. Mai babban rabo ce nasibun kabirun min al-aqali. Duk wanda ga yana haka to yana da cikakken hankali. In kana neman mai hankali to shine wanda zai je guri a masa wulakanci, in dai gurin umarnin Allah ne, a ƙi sauraron sa, ya sallama a ƙi amsawa, a fira ya ƙi, a ƙi da shi, ya kawo abincin gidansa kowa ya zagaye, amma kullum ba zai daina kawo maciyar abinci ce, duk sai ya haƙura ya daure ya dake. To wata rana ƙila wani sai ya kansa faɗa ce kai mutumin nan ai ya kamata dai a ce an ɗan raga masa kaza kaza, an sallah za a yi, har wasu abubuwa naka wanda ba su zama rukuni a sallah ba sai ka sarayar da su. Misali sujuda akan turba, akwai asakalar da za ta kai an yadda ma ka je masallacin wahada kai sallar ka kan tabarman leda duk lafiya lau, tunda in ka kwatanta wani abu na daban za a tada hayaki a wajen. Ko mafici in ka sa sai a yi ma ca ce za ka yi mana sujada aka yi ba kaza kaza ko baka lura ba. To dai sai ka haƙura ka bi su. Da sauran irin su ya yake da suna alƙunut, duk ana iya sarayar da abin da ya duk abin da aka ce istihbabat ake yin sa, duk ana iya sarayar da shi. Dan me? Dan ka goga musu abin da ke tare da shi na alheri. Ka kira alkawai a wajen kai salatin annabi ayi ko ce Allahumma salli ala Muhammad wa ko da a zuci ne, alheri ne a wajen sa ka kawo musu. Kaga kuma kana nan cikin ladan muballagai. Kaga alabashi wani ya ga dama ya zo ya maka tambaya akan wasu abubuwa, amma dai abun da bai zama dole ba. Aka ga mutane duk dolaye ne, to sai ka babba wasu abubuwa da ba dole ba. Ka gane ai? To shi ne abin da yake faru. To yawwa, in ma yanzu naka kuma ya da'unaka ila khilafis sawabi, wai ma yanzu naka mina shaytani, idan daga shaytan mai ingije ya ingiza ka ko mai kira ya kira ka, duk yayi daidai. Ko ina jin daga nan ba shi ya samu ziga ko yawa, in wani ya ziga ka ya ce ziga shaytan ce. To in ma yanzu naka mina shaytan, in ma shaytan daga shaytan wani ya ziga ka, wani nan na mutum ne Ko kuma na zuciyarka ce, ka san zuciya ta iya zuga ka ita kanta, ko kuma wani ya zo ya ce habawa ne, kai sai ka dinga ba ana ma wulakanci. Dole ne sai abin da ba kai alkamar da sai yan uwa da suka ce wani dan uwa da ya ce shi wallahi ba zai iya irin wa'annan abu ba, ana lissafa ya ce ai ka ce saboda ya ce ai ba ni Allah ya aiko ba, ko ba ka ba shi wai ba shi Allah ya aiko ya zan da saban saboda haka shi wallahi ba zai iya daurewa ba, kuma lada ne babba. Kaga dubi irin wulakanci kamar yadda muka daɗe mana kawo misalai da Sheikh Turi ya daɗe yana sha daga wani ba'ari na ɓangarorin mutanen garin nan, amma ya daure sai gashi aka waye gari sun yarda da shi cewa ko annabi ne aka turo Kano sun karɓe shi a matsayin annabi. Malam Turi ko annabi ne sun karɓe shi a annabi, domin komai nasa yayi. Ya je masallaci sai wani ɗan ƙungiya ne ma, ina jin kamar ma lecturer ne a ta jami'a yake cewa kaga wannan malamar kuma ɗan izala ne, amma yake cewa ina ma sunna ce ta samu wannan malamin. An gane sunnar ai, ina ma sunna ce, saboda duk wani ɗabi'u na annaba yana da biko, yana da shi, matsalarsa kawai shi'a. To kaga ai lamari yayi ko? Yawa, ina ma sunna ce ta samu wannan bawan Allah. To kaga babban gwarzo kenan. Yawa, to haka ake son mutum ya zama. Ban lalle in kana huci ka wuce da kaman guguwa ta taso, to ba yanda za a karɓi sako a wajen ka ai. Ka gani? Ba yanda za a yi sako ya shiga, ba zai yiwu ba. To nazgun shine aka ce mai ziga, mu ce nazgun din tunda mun gano sunan ma a Hausa ko? Bima waswas laka shaytan, da abin da iblis yake ta yi wa waswasi a zuciyarka, ala alla tadfa sayya billati hiya ahsan, cewa kar ka mai gurbin mumuna da mai kyau, kawai kowa ya ma kai masa, ko in yi ko ma ya ce in kai min kankara sai na ma na ici. A to akwai matsala. Akwai matsala in ka ce in kai min kankara sai na ma na ice. So ake mutum ya ma kankara, idan akwai abin da ya fi na yawwa shuci, ko ka yo masa inda ana yau kan kitse, ko sai ka yi masa ka ajiye a rinka ɗan yanka ana sa a mai gidan zai ce wannan bai ce a wai dai na kama na gaji, ce to tura mana shi da cikin gida, ke zo ki ɗauke wannan abun. Sai ga ina cewa da ne ya kawo mana kaza kaza kaza, ko baka duk da gwasa ne da eh din an ji. Ka gani? To ya ce fasta'id billah, ka ce a'udhu billahi. To in ka ce a'udhu billahi, ai ya ce itlub min Allah al-i'tisam, ka nemi i'tisami. Su ai ma'asumai ba ima ba da manzo Allah, amma aka ce ka nemi isma a wajen Allah, ka ce Allah, ashe kaga wannan abun goyi ne, kuma an ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To kaga da manzo Allah da imma duk zaka koyi da su a irin nan, ka nemi isma, ashe kaga hali ne na ma'asumai kenan. Min wasu wasu daga wasu wasan da yake kimsa ma cewa ka wuce ai ma wulakanci, za ka zo a wulaƙanta ka. Inna huwa sami'u, shi Allah yana ji lokacin da zaka faɗa. Ka gani ko listi adika ga wannan a'udhiyar taka, alimun bi qasdika, kuma ya san akan me. Ba sai ka ce Allah ina neman tsarin ka daga wannan abin da shi yake, a duk abin da kai a'udhiya akai ya san me kai a'udhiya kuma ya ji, ba sai ka kira sunan me wannan abun ba da ya motsa ma a zuciyarka. Wa min ayatihi, yana daga ayoyi da za su nuna cewa akwai Allah maɗaukakin sarki, ga gamsu alamomin Allah. Kun lura kamar yadda ake cewa mafi yawa tambayoyin da 'yan gatsali sukan yi wa a'imma cewa ya za a yi su rinƙa bautar wanda ba a gani. Shi ne yake cewa ai ana ganin Allah, to ta yaya ce ana ganin aya alama? To min ayatihi al-lail wan nahar, alamomin da suke gwada cewa akwai Allah shine dare da rana. Ka gan su dai wasu abubuwa ne guda biyu wanda tsara su aka kai, ka san akwai wanda ya tsara su suke gudana kuma yanda ake so, kuma suka tafi su tsari, kai ka san akwai wanda ya wannan. To wanda ya wannan abin shine Allah, saboda ka gane akwai shi. Yanzu alamomin akwai ka hannu da ƙafa da kunne da ido da baki da waye, da in suna tasarrufi alamomin akwai ka. Aka ga dai sun yi rab, yanzu aka ga gari ya waye, kamar yanzu nan da muke ciki, ai ta zama, ai ta zama a haka, ai ta zama mai karatun nan mu gama tsaf, mu gama ƙarfe 8 muke ce, ah, har sai ba ta bace, wallahi ta ba ta bace, me yake faruwa? Kawai ga ba a daɗe, a daɗe, ya kamata a ce azhar ta yi. Malam nawa ne a wanga ya ce wallahi yanzu ƙarfe 8, ƙarfe 8, eh to akwai matsala. Kaga ta tsaya, wuni ya tsaya cak kenan, ya daina aiki. To yanzu abin da za a tambaya, ina mai gudanar da shi? Ko ya aka yi rasuwa ya ko me yake faruwa? To To amma ganin wannan al'amari yana gudana ba fasawa, kuma duk a lokaci da ake biyayya gare shi da lokacin da ake saba masa ba ruwansa, tunda ya riga ya tsara zai yana yi, a haɗa a can mahaɗa inda za a ba da sakamakon wanda yake abin gannan ko. To shine yake cewa to alamun da suke gwada mana cewa akwai Allah Maɗaukakin sarki shine al-lailu wan naharu, dare da rana. Kuma ya ce mana ash-shamsu wal qamar kai ko haka ne? Yau al-lailu wan nahar, yawwa yake mana wuni da dare shine naharu wuni, sham lailu kuma dare, ka gani ko? Shine yake cewa washamsu kuma har wala wal qamar, da kuma rana da wata, su ma suna gwada mana kowane za ga awa yake. Kaga rana kenan yanzu ba in mun ce rana ita ta sama ita ce rana, shi wannan hasken da muke ciki shine naharu wuni, ka gani wuni daban rana daban, laili daban, kuma har wala kamar shi ma da yake fitowa da kamar yadda in ka ce kamar da shamsu haka sunansa ne daban, haka naharu wallahi haka wuni da dare su ma duk suna, tunda za a iya yin naharu ba rana ba ta fito ba ko, to kaga suna naharu din ne da yana amma rana ce ba ta fito ba, haka laili zai iya yiwa farin wata bai fito ba ko, da ga shi yana da karanci ma sama da rana ko. To shine yake cewa ala wujudihi wa qudratihi, wajen samar da su da kuma iko da su da ake sarrafa su yanda ake so. Sai aka ce la tasjudu lishamsi wala lilqamar, kar ku miƙa wuyan ku ga rana da wata. Tasjudu lishamsi wal qamar bangarori ne da daman gaske, an maka ɗauke shi a dunkule, kar ku bauta wa rana da wata, shikenan sujada kenan biyayya. Amma in aka ce sujada ta kai tsaye sallama wa rana da wata, ku ɗauke su iyayen giji, ka yi addu'a ka ce rana zan fita kasuwa ki taimake ni ki biyan buƙata, gani da wasu abubuwa da daman gaske dai irin na yan camfe-camfe ko ranar Talata ba a kaza, ranar kaza ne ranar yin kaza. Ba mun yi maganar mu na jam nan ba, an mun kawo misalai da sai suka ba da akan batun ranar da ne kun da wai ba a aski, a sai da ce mu ni dai ko ba a yin tafiya ce, to ni dai addu'a nake in zan yi abina in yi kawai. Kaga ala hala ko yau. To kamar irin wa'annan abubuwan la tasjudu lishamsi wala lil-qamar, sujud yana akwai inda yake ɗaukan ma'anan sallamawa da miƙa wuya zuwa ga abu bayan sujjada ta ibada, ka gani ko? Shine aka ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku miƙa wuyanku ga ubangijin da ya halicce su da rana da wata da laila da naharu ɗin nan. Ay kala kulli tilkal ayat, wanda ya halicci wannan gaba ɗayan ayoyin. In kuntum iyyahu ta'buduna ay takhusunahu bil ibada, yawa in dai har duk ibadun da kuke daman Allah kuke yi wa, to ku sallama zuwa gare shi, ko me ya biyo baya kar ku sami a damuwa. Kaga wannan an gama bani ban misali ne, sai aka gama ba mu, aka ba mu kuma in mutum ya yarda ga yanda ya kamata ya zama. To in manzo Allah ka gaya musu haka, in sun yarda ruwa ta sha, in kuma ba su yarda fa, ya ce fa in istakbaru, in sun yi girman kai duk suna ganin dai wannan kawai faɗi kake, ka gani ko? Ce takabbaru an ibadatihi wahdahu, in sun yi girman kai cewa kai Allah ya yi kaɗan shi kaɗai, a ce Ubangiji ɗaya jal ga a Ka'aba kawai muna 300 da wani abu, ga kowa yana da shi a gida da na unguwa da na waya, duka ce wa'annan a su na su wallahi sun fi ƙarfin su yi bautar Allah ɗaya. Ya ce to shikenan ƙyale su, ka gani ko? La yadurruhu zalika, ba zai cutar da Allah ba haka, shi Allah bai da damuwa akan wannan, daman su ne su cutu. Wala yakalu an abidin lahu, bai rasa mai bauta ba, sai ne wala yakalu, a ce ku ba ku ganin wajen bai yofinta ga mai bautarsa ba, yana da masu bautarsa muti'in, ka gani ko? Idil mala'ika, domin mala'iku allazina inda rabbika, wa inda suke cikin da'ar Ubangijinka, fil mala'il a'la, a mala'il a'la, ya ce sabbihuna lahu bil laili wan nahar, suna tasbihi ga Allah madaukakin sarki dare da wuni, ka gani? Wa hum la yasamuna, kuma ba sa gajiya. La yasamuna shine ba sa kosawa su ce sun gaji. Ka san yanzu wani in ya miƙe fara zai yi wata sallah mai yan doguwar ko wata sallar falolin Ramadan ɗin da an faɗi wata sura kace kai yau ta fi ƙarfin mu ko ba an ce an ba mu labarin wani ba Allah da ya bi wani limani sallah ya karanta suratul Baqara aka daɗe, to yana dan jin larabci. Washe gari da aka zo za a ƙara sallah aka ce ai, ya ce kai Allah sa ka karanta mana surar din, sura mai tsawo irin ta jiya, a ce ai jiya suratul Baqara aka karanta, yau fa wace ce aka ce fili, ce fili, ce ya to yi ba zai bi sallar ba. Kaga an karanta ta saniya ma ya gaji balle ta giwa. Ya ce a to yau gaskiya to kaga an ba da shi ko.
Ta filin kuma ya ce mafi fil ɗin ya gana ma ko ta, amma saboda tunanin cewa ga yanda ake sai ya ƙosa. To su mala'iku ba sa ƙosa da bauta Allah, ga su da yawa. Tunda Allah ya samar da Baitul Ma'mur, wannan inda Imam Ali, inda aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah ya je ɗin nan, Baitul Ma'mur, tunda aka yi shi mala'iku kullum 70,000 suke shiga su yi ibada a ciki su fita, wasu su zo su shiga. Duk wanda suka tafi ba sa dawowa. 70,000 duk wanda ya shiga har yanzu kullum sabi ne suke shiga. Ka gani? Kuma yanzu nan in aka yanzu da an ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Yanzu an samar mana da mala'iku, ku bashi inda yake so ya zauna shi barkai ku takura masa. Yanzu an samu an halartar mana mala'iku na wannan salatin, kuma adadin yawan ma adadin abin da muka faɗa. Yanzu ba abin da za su yi, kowa za su dinga yi ma salati har aka yi ka gaban kabarin ka, su je gaban kabarin masu zauna su ta yi. Salli ala Muhammad wa to an ƙara kuma shi bai gajiya ba a ƙure shi. Ko ba ba in za ka yi ta yi haka ya dinga samun maka shi. In duk lokacin da aka yi ka kabari kuma ka shiga nan ne za ka gane, kuma sai ka yi takaici ka ce ko ina ma duk motsin ka salati kake, saboda za ka ga ba ƙofa ba wani waje da matsala za ta zo wajen ka kuma dada duk ka daɗe ta da ire-iren waɗannan abubuwa. Fa a zo personal zama da kai kai salatin annabi na musamman ba na neman yarda Allah, kamar irin raya daren juma'a da ake da irin lailatul duk ba irin wannan da ka ɗauka kamar wasa ne. To shi za a fara gwada maka saboda gane kadarin Allah madaukakin sarki. Ko ka zo wuciya ta hanya kawai mutum ya faɗi sunan manzo Allah sai ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, adadin harfan nan za a rubuta ma, kuma adadin abin da ka taka unguwa za ka je ka dawo, adadin duk iyagun da ka je ka tako ka dawo, Allah ta'ala sai ya maimma da duk wannan abin da ka taka. Dalilin guda ɗaya ka faɗa fa sai ya maimma duk mala'iku adadin wannan abin. Ibada za su ce a adadin ka. In ba dan haka ba mai yaushe za mu tsira? Shekara nawa muke duka a duniya? Duka shekara nawa muke a duniya? Amma mu je inda za a ce zama za mu yi har abada ba mu je da wani guzuri mai yawa ba. To wannan shine guzurin da muke zuwa wa Allah madaukakin sarki da shi. Shi yasa kar ya zama mun da mun gajiya. Kaga dai mala'iku su ibada ce suke ce kuma la yas'amuna. To mu tun lokacin da ya zama irin wannan abin ya girma, mu dage muna jona da Allah, la nas'amu, kan mu kosa mu ma. A gani ko? To shine irin wannan abubuwan. Allah madaukakin sarki ya kara mana gam daga tar da dacewa. Ina jin ƙarshen ayan kenan ko? To insha Allah Allah ya datar da mu alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. Ma salatu ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli.